Wa sallallahu ala nabil karim. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a faɗin duniya, a halin yanzu muna tare da Sheikh Alhafiz Alrama Ahmad Sulaiman Ibrahim daga Kano, shugaban ko in ce mataimakin shugaban kwamitin alarammomi na ƙungiyar Izala na ƙasa. Aka rama kalla, za mu so kaɗan tofa albarkacin bakinka game da wannan zama da za a yi na Mina. Shin menene asalinsa a musulunci? Sannan zaman nan da ake zama ne na menene?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wannan zama ko wannan fita shi ake kira yawmu tarwiya, ranar da ake fita. Ka san shi aikin hajji al'amari ne da yake koya maka zunzurutun biyayya ga Allah da kuma haƙuri. Yau lokacin da muka zo mun shigo cikin garin Makka bayan mun yi umra, ga gurin kwana mai kyau, ga banɗaki babu layi. To yau Allah ya ce baya son ganin mu cikin gari, ya ce gaba ɗaya mu tattara mu koma bayan gari. Idan muka koma bayan gari, abin da ake buƙata a wajen Alhaji yau shine ya mai da hankali ya ta ambaton Allah. Ambaton Allah ko kun san abu ne mai faɗin gaske, amma akwai abin da ake cewa afdalu zikiri, shine karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani shine mafificin zikiri. Bayan shi akwai zikirori iri-iri da mutane ya kamata su riƙe su ta yi. Ko aya Alƙur'ani mutum ya ɗauka ya ta maimaitawa, irin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai istighfarai suna nan nau'i nau'i, akwai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran abubuwa na zikiri, amma mafificin su shine karatu Alƙur'ani. Wannan wuri mutum ya tuna cewa Allah ne ya bashi wata dama, wannan daman na iya zama ita ce ta farko kuma ta zama ta ƙarshe. Yana kuma iya yiwuwa a ce Allah ya bashi wata daman nan gaba, amma tunda mutum bai iya mallakar abin da ke gaba na rayuwarsa, kamata ya mai da hankali ya riƙa ɗauka kamar cewa ita ce ta ƙarshe, ya yi duk abin da zai iya yi na ambaton Allah da addu'a na neman alherin duniya da na lahira, musamman dai mu ƙasar mu halin da take ciki, a mai da hankali a yi ta addu'a wajen Allah ya kawo mana daidaiton tsaro, ya kawo mana daidaiton tattalin arziki, ya kawo mana daidaito na kayan masarufi da sauran abubuwa da muke fama da matsalolinsu a Najeriya. Kada mutum ya mai da wurin nan wurin fira, wurin kakaci, wurin maganganu na siyasa, wuri na wato mujadala mara amfani, ko a mai da shi wuri na yin ma wato gulmace-gulmacen mutane. Mutum ya mai da hankali ya saka Allah a gaba, ya ta neman taimakonsa, ya ta neman gafararsa, ya ta neman alkhairan duniya da lahira. Wannan shine abin da ake nema a wannan fita da aka yi yau zuwa bayan gari, wato Muna kenan.
To a ƙarshe za mu so Allah ma ɗan karanta mana aya ko ɗaya ko biyu domin jama'a su ƙara gane muhimmancin wannan rana insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.